بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 8 ga watan Jimadal Ula, 1445 Hijiriya, 22 ga watan 11, 2023, a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga. Muna roƙon Allah ya musu rahama, Allah ya ɗaya ba zuri'arsu da namu gaba ɗaya. Bayan Allah da suke ma masallacin nan hidima, Allah ka musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. A wannan anguwa Tudun Wada Yamma a cikin garin Gombe, bisa jagorancin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar Asheku Ismailu Idris, Allah ya masa rahama. Allah ka yi wa iyayenmu mata da maza gafara, Allah ka nawwara kaburburan su. Sauran jagororinmu Allah ya taimake su. Malam da yake umra, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Allah ya dawo da shi lafiya. Shugabanmu na jiha Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da sauran shugabanni, ina roƙon Allah ya wuce musu gaba. A mai irin wannan littafi nawa zai duba shafi na 219, ma'ana wannan littafi na Tahdhibu Targhibi wa Tarhib, kuma aya ta 4 a Kitabul Jihad. Subhanahu wa ta'ala ya ce: wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Duk wanda ya fita zai yi hijira dan Allah, ma'ana kenan akwai mai yin hijira dan Allah, akwai wanda yake ba dan Allah ba. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, kuma mace ne yake so ya aura, fa hijratuhu ila ma hajara ilai. To wanda ya hijira dan Allah, yajid fil ardi muragaman kasiran wa sa'a, zai samu mafaka da wuraren hijira masu yawa, wa sa'a, kuma Allah zai bashi yalwa na arziki. Idan yana gudun yanzu na bar garin da nake, an takura mun akan addini na, to man taraka shay'an lillahi fawwadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar wani abu saboda Allah, in ya canza, Allah zai bashi wanda ya fi wannan alkhairi. Waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasuli, duk wanda ya fita daga gidansa yana mai hijira dan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yana mai yin da'a ma Allah da neman lada a wurinsa, ya fita dan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya da yi wa manzon Allah da'a. Summa yudrikuhu al-mautu, sai mutuwa ta riske shi a hanya, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, wannan ladansa ya afku a wurin Allah. Idan an samu waɗanda suka yi hijira na farko da waɗanda suka yi na biyu da waɗanda aka tsare su a cikin garin Makka suka gagara yin hijira, wanda Allah ya ce ba su da laifi, daga baya sai mutum ya samu dama ya kubce zai yi hijira, ya bar garin hijira amma bai isa can Madina inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba, sai mutuwa ta riske shi, to ladansa ya cika cif cif dan yayi niyya mai kyau. Kenan duk wanda ya niyyan aiki mai kyau, idan bai samu zartar da wannan aikin ba, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, ladansa ya tabbata a wurin Allah. Allah Ubangiji ka tabbatar mana da ladanka. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah mai gafara ne mai jin kai. Wannan aya tana cikin Suratul Nisa. Aya na 5: ya ayyuhal ladina amanu khudhu hizrakum, ya ku masu imani ku zauna akan shiri, ma'ana ku riki shiri. Allah yana karantar da musulmai muminai inda za su yi zama da kafirai. Kada ku kuskura ku sake ku yi galala, ai ba ruwanmu, muna tare da Allah. Kuna tare da Allah, amma sai kun yi aiki. Allah ya ce khudhu hizrakum, ku zama akan fadake. Kada mutum ya zama ba gidaje, ya zama mashilmaci, irin abin da wasu mutanenmu suke na gidadanci.
Ana kashe mutane, suna loda abubuwan abinci suna kai masu kashe su. Wannan mugun gidadanci ne. Wallahi tallahi, in dai ba a aikin Allah ba, rai ya fi dukiya. A wajen addinin Allah ne kaɗai za ka ba da rai, ba abin da ya dame ka. Amma me amfanin ka je ka ɗauki abinci ka kai wa abokin gaba ya kashe ka ya ƙona wannan dukiyar? Ka gaya min wani irin rashin hankali ne da ya kai wannan. Ba rashin hankalin da ya wuce wannan, ba gidadancin da ya wuce wannan. Ba su da hukumar da za ta iya hana su, ba su da sarakunan da za su hana su, ba wani wanda ya isa ya hana wani a kashe wani kuma wani ya sake komawa. Wannan gidadanci ne. Kada mutum ya zama ba gidace. Musulunci ba gidadanci yake yi ba. Mun gane ko? Kuma kar ana zaman ɗarɗar da abokan gaba sai ku je ku shantake ku ta bacci, ba mai tocila, ba mai muciya, ba mai sandar rake, ba mai kowa, ba abin da ya dame ka. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. An gane ko? Ma ana zaman lafiya shi kenan, amma da ɗanɗar kullum mutane za su yi afka muku kuma kuna kwance, to wannan kun zama gidadawa kenan. Isa Allah ce khudhu hizrakum, ku zama akan shiri. Idan ta afko muku, fanfiru subatin, ku fita jama'a bayan jama'a. Lala a yi runduna runduna, wannan 100 sun wuce, ga wasu 100, ga wasu 50, ga wasu 200, ga abin nan. A winfiru jami'a, ko ku fito gaba ɗaya in ta kama na a fito gaba ɗaya. An gane ko? Kuma yaƙi kala kala ne. Akwai wanda za a yi na gaba da gaba, a yi da jirgi ko da bindiga ko da makami. Akwai kuma inda za a yi na menene, na harka ne na yau, tunda suna gazwil fikiri. Bature ya yadda zai yaƙi tunaninmu, yan sun yaƙi tunaninmu kuma da yawa. Wani yanzu iya abin da ya gani a TV nan zai koya, wani ta'addancin ma a TV ya gani. Wani in ka gan shi da gemu to ba na manzon Allah ba ne, na wani niga ne. Wani in ka gan shi ya sa jallabiya ya yi rawani, to ba ta balarabe na rawanin sunna ba ne, na wani ɗan iska ne. Kaga an gama da shi kenan. To kada mutane su kuskura, idan Allah ya taimake ku wani ɗan kasuwa ne, to ya dinga ɗaukan 'ya'yan musulmai na kirki ya koya musu kasuwa, don su ma wa'ancan za su yi yaƙan ku ta kasuwa. Duk abin da suke sayarwa in dai halal ne, ku siyo ku sayar. Idan aiki ne, ka ɗauki 'ya'yan musulmai ka koya musu aiki. In kuɗin makaranta ne, ka biya wa 'ya'yan musulmai su yi karatu. In duk abin da za ka iya yi wajen ka tallafa wasu su tafi, to ka tallafa, nan ma ka yi jihadi. An gane jama'a? Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitna, ku yaƙe su har ya zama ba wata shirka, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, ya zama duka addini na Allah ne, ba wani addini in ba na Allah ba. Fa in intahaw, idan suka dena suka hanu daga yaƙanku da shirya muku makirci, fa inna Allah bima ya'maluna basir, Allah dangane da abin da suke aikatawa yana kallo, yana sani. Wa in tawallaw, idan suka juya baya suka nuna sai sun yaƙe ku, sai sun shirya muku makirci, fa'alamu anna Allah maulakum, ku sani Allah shine majibancinku. Ni'mal maula wa ni'man nasir, madalla da majibancin al'amari Allah, madalla da mai taimakon mutum a ce Allah. Kun ga lokacin da aka ji Uhud, su kafirai suna ga sun kashe Annabi Muhammadu da Abubakar da Umar da wadu sun kakkashe su, har ma suna alfahari, suna ɗaga murya suna cewa lana Uzza wala Uzza lakum, muna da Uzza ba ku da Uzza, Uzzan nan fa gunki ne. Sai Annabi ya ce kar ku yadda a muku abu ku bar bashi ku mayar. Sai suka ce Allahu maulana wala maula lakum, Allah shine majibancin al'amarinmu, ku ko ba ku da majibancin al'amari. Shi kansa Lata da Uzza din ma ba su iya tashi daga inda suke. Zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Ashe akwai abin da in an taba ku kuma dole sai kun mai da martani. Kaga ai in ce lana Uzza wala Uzza lakum, Annabi ya ce a'a, kuna ji ba martani, suka ɗaga murya suka ce Allahu maulana wala maula lakum. Sannan akwai kuma martanin da manya ba sa yi kenan. Manzon Allah shi bai mai da martanin da kansa ba, ya ce sai ku bar su kuna ji, sai su kuma suka mai da martani. Ina fata jama'a mun gane, akwai wajen da sai an mai da martani, akwai wajen da kuma sai an kula kashi yake doyi.
Wannan aya tana cikin Suratul Anfal, aya ta 7. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'a, ya ku masu imani, idan kuka haɗu da rundunan kafirai, fathbutu, ku tabbata ba gudu. Kada a zo za a yi yaƙi, wannan ya haura, wannan ya tsere, wannan ya fasa daji. A'a, wadhkurullaha kasira, ku ta ambaton Allah da yawa. Ma'ana ambaton Allah da roƙon Allah lokacin da aka shirya sahun yaƙi karɓaɓɓiyar addu'a ce. Idan an haɗu da abokan gaba, ga musulmai ga kafirai, in kuka yi addu'a Allah zai karɓa. Shi yasa da aka je Badar, wani ya ba da shawarin, ya ce, ya Rasula, Badar ɗin ruwa ne. Ya ce, ya manzan Allah, kamar nan ne Badar, da suna ta gabar. Sai wani ya ce, a manzan Allah, mu dawo nan, dana su kafirai suna can, su ruwan yanzu yana bayan musulmi. Yanzu waye suke da ikon ruwa? Kaga musulmi ne. Domin inda ruwan yana nan za a iya gwagwarmaya, ko su ƙwace ko musulmi su ƙwace. Amma yanzu tukunna duk komin yakinka sai ka buƙaci ruwa, sai ka buƙaci abinci. Sai suka tare. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannu yana addu'a: Allahumma munzilal kitab wa mujriyas sahab wa hazimal ahzab, ihzimhum ya rabbal alamin. Yana addu'a, mayafinsa na faɗuwa, Abubakar yana janyowa, yana cewa ka ba su, Allah ya karɓa. Ya ce bari sai na kara musu. Kaga ana shiga filin daga ku Allah ya halaka kafirai. To in an haɗu da kafirai kada a gudu jama'a. Fathbutu wadhkurullaha kaseeran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihuna, za ku rabota a nan duniya, za ku rabota a lahira. Wannan aya ita ma tana cikin Suratul Anfal, aya ta 8. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi tattali don su duk abin da za ku iya na ƙarfi. An tambayi manzon Allah me quwwa, qala ala innal quwwata ram, ala innal quwwata ram, ala innal quwwata ram. Sai ya ce ramyu quwwa ɗin nan shine ka iya kifiya, ka iya jifa, ka iya harbi, ka iya kare kai, shine ramyu, shine quwwa kenan. Kenan kun ga ai cikin wasannin da musulunci ya yarda da su akwai sukuwa to masu doki, akwai wasan kifiya, akwai iyo a ruwa, akwai wasa da iyali. In ban da su kaga ƙwallo bata samu shiga ba, kaga yan fina-finan wasu duk ba su shigo ba, kaga yan koroso, yan wa, duk wayannan ba sa ciki. Wayannan wasanni dai huɗu su ne kawai musulunci ya sani: koyan sukuwan doki, koyan kifiya, iyo a ruwa, iyali. Shi kenan, baka da wani wasa bayan wannan. An gane mama mun tafi wasan ƙwallon kafa, ƙwallon kwando, table tennis, waye, duk wannan a'a, inda a wasa ne to babu ce, musulunci bai san shi ba. Kun ga ai da aka je Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce ɗauki tsakuwa a hannunka kawai ka watsa musu. Allah ya ɗauki tsakuwa, da ya watsa sai kowa ji an cika masa ido da ƙasa. Jama'a, in an cika ma ido da ƙasa, ina kai ina yaƙi? Ai batun yaƙi ya ƙare. Allah ya ce wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Lokacin da ka jefan nan ba kai kai ba, Allah ne ga dama yi. Inda ba da haka ba tsakuwa cikin hannu ta isa ta shiga duk sama da mutum 1000, kowa ya ji idonsa kawai malam an cika masa da ƙasa. Gudu babu, yaƙi babu, sai a ta jirgan mutum kawai. Kaga Allah ne ga dama yi wannan. Idan kun tanadin nan min ribatil khayl, ku tanada musu daga horarrun dokuna waɗanda suke na musamman, kamar yanzu ka ce tankokin yaƙi ko jiragen yaƙi marasa matuki. Idan kun yi wannan, turhibuna bihi aduwallah, za ku razanar da abokan gaban Allah, wa aduwakum, za ku razanar da abokan gabanku. Idan abokin gaba ya san baka da komai, to ya samu laushi kenan. Yanzu duk Isra'ila balbalin da take yi, har wani waje suke karantowa a cikin wai babu ne ko a taura cewa wai ai an ce an taƙa ku kar ku bar mutane, wane ne menene, duk da sun ga suna da makami ne, kuma sun ga suna da masu dafa musu ne. Da ba dan lalace wanda ƙasashen Larabawa suka yi ba, da ba wanda ya sai wannan abu. Amma ƙasashen Larabawa sun zama kamar tumaki, suna gani wanda ya fi kowa jara'a a ƙasashen Larabawa, Saddam Hussein, suna ji suna gani aka cin masa, shi ma kuma aka samu kuskure daga gare shi, Allah ya ji kansa. Mutanen nan Sun zo sun yi bincike a wurinka ɗaya, biyu, uku, ka tabbata sai sun yaƙe ka. To ai waɗanda suka turon jigajigan sai ka gama da su. Ai da wulaƙanci gwanda a yi shahada. To kaga ba a yi wancan ɗin ba, kuma ba su fasa abin da suka shirya ba. Kuma a lokacin da musulmi ne yake kula da makamashin nukiliya na duniya, Muhammad ElBaradei, mutumin Misra, a lokacin kuma aka yi wannan. Kaga Iraki, Misra, duk ƙasashen Larabawa ne. To ka duba me ya faru a Lebanon, me yake faruwa a Syria, me yake faruwa a kaza, Misran, wa duk gaba ɗaya suna ɗauke da ɗaya, sai sun yi raga-raga da su. Idan ka kuskura a zo a taɓa ɗan uwanka ka ce ba ni aka taɓa ba, a taɓa wancan ka ce ba ni aka taɓa ba, sai an ƙarar da ku kaf. Isa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wailul lil arabi min sharrin qad iqtaraba. Larabawa sun shiga uku, wani sharri ya kusa afka musu. To haka suke, ba abin da ya dame su. Ba wai mun ce zanga-zanga daidai ba ne, amma sai ana zanga-zanga a London na ana kashe Falastinawa, Balarabe kuma abinci ma za a kai wai sai Isra'ilan ta yadda. Kasa wani abu akwai rashin hankali a ciki. Daga birnin Gaza fa zuwa cikin Misira kilomita 400 da motsi ne. Kaga abubuwa da yawa ya hada su, ga kusanci, amma me suka taimake su da shi? To Allah ya sauwake, Allah ya sa su gane wannan. Na'am, wa akharina min dunihim, akwai wasu ma wa'anda ba wa'annan ba, la ta'lamunahum, ba ku san su ba, Allahu ya'lamuhum, Allah yana sanin su, su ne munafukai ko Yahudawa. Wata akwai munafukai ma wa'anda suna saran ku ta ciki, amma ku ba ku san su ba, amma Allah ya san su. Kaga gwanda ma kafirin akan munafiki ai, ko shi kafiri ya ɗauko makami ya ce ku haɗu, kai ma sai ka ɗauka. Shi kuma munafiki shi yake gaya wa kafirin lokacin da kake bacci. Kaga gwanda wancan, ka isa ka san yana da makami, kai kai bacci, amma wannan zai to wani zan dan kwanta in huta, to sai ya gaya wa kafir ya ce to gashi yana kwance. Duk tsiyar da kaga ake yi na masu satan mutane, a shiga gari kaza, a yi waye, a yi waye, akwai wasu masu kai musu labari. Inda babu wani abun bai zai yi ba. An gane ko? To su ne asalin ɓata gari kenan. Kenan jama'a, za a yi yaƙi, za a yi tanadi ba kuɗi? In kowa ya ce zai kame kuɗinsa, abu zai yi? To ka duba hikimar Allah, sai ya ce wa ma tunfiqu min shay'in, duk abun da kuka ciyar na komai, fi sabilillahi, dan addinin Allah nan ya ɗaukaka, yuwaffa ilaikum, za a cika muku lada, wa antum la tuzlamuna, ba a rage muku komai. Kenan wa'annan makamai da Allah ya ce a yi tanadi, jama'a, sai an sa kuɗi. Za a je wa'azi ne ba a sai motan wa'azi ba jama'a? Yanzu ba jen aka tayar ba, ba kuɗi, man zai kawo kansa ne? Shi ɗin kansa jen ɗin shi ya kawo kansa ne? Duk abin da kaga ake na kuɗi, ashe addini jama'a sai da me? Sai da kuɗi. To kenan sai da Allah ya yi wannan ma'ana, duk abin fa da za ku iya kashewa na kuɗi ku yi tanadi dan kada abokan gaba su hana ku addinin ku, wajibi ne ku yi wannan. Wa in janahu lis-salmi, idan suka ji wuya suka karkato suka ce kai ayi sulhu a zauna lafiya, Allah ya ce to kar ka yaƙe su, fajnah laha, kai ma ka karkato ka ce ayi sulhun a zauna lafiya, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, innahu huwas samiul alim, Allah mai ji ne mai gani. Ma'ana idan kafirai suka ce a yanzu fa a zauna lafiya ba za mu taba ku ba, sai ku ce mun yadda ba komai. An fahimta? Wannan aya ita ma tana cikin Suratul Anfal ko waɗannan ayoyi. Aya ta 9, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ma lakum idza qila lakum munfiru fi sabilillahi, me yasa idan an ce muku ku fito dan ɗaukaka addinin Allah, ithaqaltum ila al-ard, sai ku yi rigis a kasa. Ma'ana kamar mutum ana kama shi yana ja kasa yana cewa ba zan je ba. Me yasa in an ce ku fito dan ɗaukaka addinin Allah kowa ya kwanta a gida ya fitowa? Kaga babban hatsari ne jama'a. Yanzu wannan karatu da muke shi ma fa jihadi ne jama'a, dan nashrul ilmi fi ma min afdal jihad.
Idan aka zo aka ce kaf masallacin nan ba wanda ya zo, a karatu babu kenan. Idan aka ce a fito a taimaki addinin Allah, jama'a, jen ɗin nan za mu sai mai, kowa bai bayar ba, an samu matsala fa kenan. In ba da gudunmawa fi sabilillahi kashe kai ne. Wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kada ku sanya hannayenku cikin halaka, ku ba da taimako fi sabilillah. Kace wani irin jefa kai cikin wa halaka? Shine idan kuka ki bayarwa, to kafirai za su bayar. Ba ku da makami, suna da shi. Ba ku da yara masu karatu, suna da shi. Ba ku da 'yan kasuwa, suna da shi. Ba ku da masu sana'a, suna da shi. Ba ku da 'yan siyasa, suna da shi. Ba ku da likitoci, suna da shi. Ba ku da lauyoyi, suna da shi. Ba sun cin muku ba kenan? Wa yuqtaluna, su ma su kashi. Fa yaqtuluna, suna kashewa, wa yuqtaluna, ana kashe su. Ma'ana dama an je wajen yaƙi, za ku kashe, za a kashe ku. Wannan haka take. Duka kowa ɗan adam ne. Wata ran ku yi nasara, wata ran ayi nasara akan ku. Wa'dan alaihi haqqa, wannan alƙawari ne akan Allah na gaskiya. Fit taurati wal injili wal qur'an, a cikin at-taura da injila da qur'ani. Waman awfa bi ahdihi min Allah, wa yafi cika alƙawari sama da Allah? Babu. Ma'ana ba wanda kai Allah cika alƙawari. In dai mun ba da dukiyar mu, mun ba da rayukan mu don Allah, to Allah kuma zai yi alƙawarin zai ba mu aljanna, ba zai karya ba. Wallahi tallahi malam, kai dan izala akwai imani, dan izala na gaskiya imaninsa ya kai inda ya kai. Jama'a, za a tafi wa'azi yanzu da ci gaba ya zo ya ci gaba. Wanda ya je wa'azin in yi wasa, wanda yake gida ya fi shi jin wa'azin. In dai ji ne na nitsuwa, wani yana kwance a ɗaki ya fi ka ci. To amma sai mutum ya cire 10,000. Jama'a, ko mai kuɗi baya son 10,000, balle talaka. Sai ce bari ya wa'azi, ya bari ya tafi wa'azi. Sannan ita tafiyar azaba ne, annabi ya ce as-safaru qit'atun min al-azab, tafiya ita kanta azaba ne. To wannan kuɗin mota ko to dan zai tafi wa'azi, Allah zai cire masa yunwa ne gaba ɗaya? Zai ci abinci kenan, to yana buƙatar ya riƙe wani abu ma kuma. Sannan a hanyar nan kuma, yanda wanda ya fita kasuwa da normal komi zai iya faruwa, accident ko barayi ko wani abu, shi ma zai iya faruwa da shi. Sannan in ya je din ko ba inda zai kwana ma, amma fa a gidan wani lokacin sanyi ma ya dubi wani fili. An taba zuwa wani wa'azi, masu garin suka rufe masallatansu, ana ruwa haka mutane suka dinga kwanciya, ana yafi suna kwance. Da safe ya nemi abun karyawa, sake shigowa mota ya dawo, har ya sayo wa iyalansa kuma wani abu, sisi bai samu ba. Wallahi tallahi wannan shine imani, kuma daɗi yake ji. Ya fi wanda ya je kasuwan kawai ya dawo ya ci riba jin daɗi. To shine imani in ya shiga zuciya, abinda wani ke ganinsa da wahala, kai kuma daɗi yake ma. To imaninka ya zauna kenan. In gane jama'a? Akwai wanda in zaka ce a ɗauke shi ku je ku kwana hotel, zai ce bai da lokaci, ba zai iya wannan ba, ko ba inda zai je, inda zai je wani waje ai da uzuri, ko ba inda zai je ko ba zai iya ba. Amma aka ce ana ƙwallo, har ƙasar waje zai iya tikitin jirgi ya je, wannan kam daɗi yake ji shi kuma. Mun gane jama'a? To wannan ba ƙaramin abu ba ne. Wannan ƴan uwantaka da ya sa wani yana gari kaza, kai kana wani gari kaza, ku san juna, ku saba da juna, ku zama aminan juna, babban abu ne, babban abu ne. Da ba wannan da ba a sani ba. Wannan shi ne fa abin da Shehu Usmanu ya yi. Na gari kaza ya san na gari kaza, wane ya san wane, sarkin kaza kaza ya san kaza kaza, malam wane ya san malam wane. Allah ya kara mana taimako. Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, albishir da wannan kasuwancin da kuka yi, kasuwanci da Allah. Wa dhalika huwa al-fawzul azim. Wannan kasuwancin da kuka yi kai shine rabo mai girman gaske. Wannan aya ita ma tana cikin suratul Tauba. Aya ta 12: udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini ga waɗanda ake yaƙa ba su yi komai ba, cewa an zalunce su. Ma'ana lokacin da ake yaƙan musulmai, Allah ya ce su bari, za mu rama. Allah ya ce a'a, Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salah. Kace kar ku taba kowa, ku basu duk abin da za su su zalunce ku, ku dai ku ci gaba da sallah. Yanzu da suka yi ƙarfi kenan jama'a, ba a ramuwa sai an yi ƙarfi, domin idan kuka rama lokacin da ku yi ƙarfi sai a murkushe ku duka. An fahimta? Kuma idan daga tashi ka fara ramawa, to sai ka koma wannan aikin kawai. Izala lokacin da ake zuwa a harbi mutane a kashe su, da ramawa aka ci gaba da shi kenan sai a ce yau 'yan ta'adda sun zo. Amma abun mamaki, mai harbin ba a ce ɗan ta'adda ba, sai mai wa'azi aka ce ya zo yin ta'addanci. Sai da ta bayyana waye mai ta'addanci, waye mai yin gaskiya. Ko ba haka ba? Maiduguri sai da za a shiga a yi wa'azi aka ce a koma. Wani ya taso daga Sokoto, aka ce kwana za a yi hani, aka ce a ba shi muka zo ba. An ce ba a yi sati 3 ba kuma Mai Tatsi ne kunna a garin aka ta yi. To Mai Tatsi ne zaman lafiya ne? To ita gaskiya guda ɗaya ce. To daga baya ne Allah ya ce an musu izini su rama, wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Wallahi Allah akan taimakon su yana da iko, kuma zai taimake su, kuma ya taimake su. Wannan aya tana cikin suratul Hajj, aya ta 13. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Mana ya ku masu imani, in nuna muku wani irin kasuwanci mana wanda zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Tu'minuna billahi wa rasuli, ku dinga imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na biyu, wa tujahiduna fi sabilillah, ku ta jihadi da ƙoƙarin ɗaga addinin Allah dan Allah ta hanyoyin me? Bi amwalikum, ku ciro dukiya ku bayar, wa anfusikum, ku yi da kanku. Ma'ana jama'a, in muka ba da dukiya ma ba mu je ba, nan ma an samu matsala. Ko yanzu za a tafi wa'azi, aka ce jama'a to shikenan, wannan ya ce ga kuɗin mota, wannan ya ce ga kuɗin mota, gaba ɗaya kowa ya ba da kuɗin mota, za a yi wa'azin ne? Amma fa ya taimaka ko bai taimaka ba? Ashe wasu su ba da kai, wasu su ba da kuɗi. Kun gane? Ina da kuɗi amma ina da uzuri, wannan bai da kuɗi bai da uzuri, ce to gashi nayi yayi. Isa sahabbai mutum biyu ce yau ka je wajen manzan Allah ka saurari karatu, ni kuma na tafi kasuwa, in na dawo za mu raba riba, ka koya min karatun da ya koya ma. Ba an yi daidai ba jama'a? To amma ya za a yi wanda bai da shi yana son zuwa, me shi kuma ya ƙi zuwa? Wannan ya tallafi wannan lada ne duka. Yaƙi ma manzo Allah ya ce man jahaza gaziyan, wannan yana da uzurin da zai hana shi zuwa yaƙi, amma akwai doki, akwai kuɗi, akwai kayan aiki, ba wa wanda bayi da shi. Ya je yaƙi, ka je yaƙi. Ka duba lada kana kwance, saboda Allah ya baka dumus. Shi kuma Allah bai bashi dumus ba, yayi gwagwarmaya, ya samu, ka samu. Jama'a, me yafi wannan nasara? To amma ba kowa yake gane wannan ba. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yaghfir lakum dhunubakum. In dai kuna wannan taimakon addinin Allah da kanku da dukiyoyinku, wallahi Allah zai ci gaba da gafarta muku litajaddud, ku yi ya yafe, ku yi ya yafe, ku yi ya yafe, ya gafarta muku zunubanku. Abu na biyu, wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah zai shigar da ku aljanna, ƙoraman ni'ima suna gudana a ƙarƙashinta, ga giya, ga nono, ga madara, ga zuma, ga fanta, ga mirinda, ga waye, ga waye, ga kunun zaƙin aya, ba ayan duniya ba, ga zoɓo, ga komi. Eh, ba abin da ba, ha to duniya ma aka yi shi balle a lahira. Iyakaci abin da ba za a samu ba daga gautan ɗaci sai goro, su kama za su je ba, a nan za mu bar su. Yani ban ga abin da zai kai goro aljanna ba. Ha ba malam. Na? Ba zai ma sha'awa ba, ba mai yin sha'awan goro aljanna. Ya gwanda ma zogale. Wai wani ya ce ai shi ya tsarki goro ai tun da ya ga daga Saudiya aka turo takardawa Najeriya cewa za a tafi aikin hajji, ya ce banda goro, banda guru, banda goro. Ya ce ya aka suka haɗu a wuri ɗaya, banda guru, banda goro. Ya ce to goro matsala ne kenan. Allah ya ce baki wala ba ruwana da shi damanni.
Ba fa na ce mai ci kare ci kayansa ba, ya je yi ta ci, amma dai ya sani ya gama cinsa a duniya. To kana Ahlus sunna, ba abin da zai sa goro ya bi ka aljanna. Yawwa, kun rabu kenan. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyiba, da gidajen zama masu tsantsan daɗi. Kai malam, ko wani hotel aka je aka jibge ka, zai ga baka so lokaci ya ce. To Allah ya ce gidaje masu daɗin zama, mata ba za ta ɓata mare ba, ba hayaniyan yara, ba kuɗin cefane, ba tsadan shinkafa, ba na masara, fetur ba zai koma 700 ba a can, abubuwa komi kiliya, ba kuɗin haya, ba yankewan abinci, ba yankewan nefa, madalla, ba rashin sabis. In kana neman cikakken sabis a waya, sai ka je aljanna. Ba durmukan ɗin zaɓe, duk babu. Shi da wa masaki na tayyiba fi jannati adan, a cikin jannatu adan. Ita jannatu adan ita ce mataki na biyu aljanna, daga firdausi sai ita. Mana in ta gagara ba mu samu firdausi ba, to mu san jannatu adan. An ce da Allah ya halicci jannatu adin, sai ya ce ki yi magana, sai ta ce qad aflahal mu'minuna, ya Allah, mu'mine sun more. Dan kai aljanna ta ce mu'minai sun more. Allah ka samu na ciki. Har ma ana kawo kissa a cikin Durratun Nasihin. Na ce kissa ko cewa da Allah ya halicci jannatu adin ne, ce mala'ika Jibril, ka je ka ga abin da na shirya wa mutane. Bayan Allah yana zagayawa, wata sambaleliyar budurwa na matan hurul ain ta haɗa ido da shi, sai ta masa murmushi. Murmushin kawai ya ga aljanna ta cika da wani haske walalalayi, sai ya faɗi ya ma Allah sujjada. Sai ta ce masa irfa ra'saka ya amin Allah, daga kanka amintaccen Allah. Da ya daga kai ce ke dan wa Allah ya halicce ki? Ta ce dan wanda ya bi Allah ya saba mason zuciyarsa. To kai kan in ta ma murmushi, inda ana mutuwa da sai dai kuma wani hali. Eh, ha ta budurwar duniya ma mutum yana son ta, ya kake gani? Nawa mutum budurwa za ta turo masa text yana karanta, sai ka ji ya ɗauki buta, ya fitsari ya kama ki. Text ba kawai ya karanta. Lokacin mu mai aure, ƙarfe 12, wajen 12:30 fa dare, kusan ƙarfe 1, na ji wani na dukan ƙofa kwan tilawa. Daɗin muna makaranta, muna ajin hadda, ana ce mun tilawa ne, yana tilawa tilawa. Wani ne muna fitowa, zo zo zo, waje jikin wuta, dubi, wai budurwarsa ne ta aiko masa wasiƙa, ya kasa bacci, ya zo ya nuna mu. Kaga ya hauka ce ko? Kuma wannan da ido na na gani a ƙauye. Kasan yan matan birni suka zo ƙauye koya suke, to indiyoyi sun zo, ana zaune a majalisa. Ka san samarin ƙauye ko son yau yan matan birni magana, wanne ya magana su share shi, wanne ya yi magana su share shi. Wani dan Fulani haka yana zaune can fa yana shan rake, sai wata ta ce inda ma irin wancan ne mutane magana a kura, ya wake baki ya dinga dariya. Suka tafi, ya ce wallahi raken da yake sha sai da yana da jin zakinsa, daga cewa da irin wancan ne mai magana a saurare shi. To ka kwatanta in matan hurul ne, ka gane ko? Wanda ita manzo Allah ya ce ana ganin ɓargo, wato ana ganin ɓargo ta bayan nama. Babu miro a aljanna, ba madubi. Matan aljanna su ne a jikinsu ake karya komi, ake karya hula, ake menene. Allah ne fa ce inna ansha'ana hunna insha'a, na musu wata halitta special daga gare ni, inji Allah. Kuma waje Allah hunna abkara, duka yan mata. Ka annahunna baydun maknun. Allah ya siffanta su da ɓararren kwai, ya siffanta su da kaza, ido farin fari, bakin baki, Katon ido mai walalalala ɗin da ka sa akwai gane ko? Wani ana makaranta akwai wata ɗaliba mai ƙoƙari kuma haka dai mai fasali, ya ce ka gani nan, ya ce ko ciwon kai yake ji idan wannan ta ce masa ina kwana, wallahi ya nemi ciwon kan ya rasa. To ka kwatanta da matan aljanna. An fahimta ko? A san maza wani lokacin bamu da hankali akan harkar mata. Na'am. Wa ukhra tuhibbunaha, akwai wata kuma da kuke son ta, ita ne nasrun min Allah wa fathun qarib. Allah ya baku nasara akan kafirai da kuma budi kusa kusa. Wannan aya tana cikin suratul Safi, aya ta 14. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza laqitumul ladina kafaru zahfa, idan kuka haɗu da kafirai gaba da gaba za a gwabza yaƙi, fala tuwalluhumul adbar, kada ku juya baya ku gudu. In sun tsaya ku tsaya, kar ku yadda ku gudu. Wa man yuwallihim yawma idin duburahu, duk wanda ya juya baya a wannan rana ana yaƙi, illa mutaharrifan liqitalin, sai dai wanda yake kwanto dan shirin sabon yaƙi, ma'ana yana ƙoƙarin kwanto dan wato dai ya sake kawo hari, aw mutahayyizan ila fi'atin, ko ya juya dan ya haɗu da wasu jama'ansa su sake tahowa tare su yi ƙarfi. In dai ba wannan ba ya gudu, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, to ya gudu ya koma da fishin Allah, wa ma'awahu jahannam, kuma ko ya koma gida ya mutu dan wuta ne shi. Kun gane? Wa bi'sal masir, tunda a ce mutum ya zo ya gudu wa arne kuma ya mutu ya shiga wuta, ba gwanda ya kashe ka shiga aljanna ba. Wannan aya tana cikin suratul Anfal, aya ta 15. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza laqitum fi'atan, in kun haɗu da rundunan kafirai, fasbutu, ku tabbata, wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, wa ati'u Allah wa rasulahu, ku yi wa Allah da'a, ku yi manzon Allah da'a. Ma'ana in fa za a je yaƙi ba da'a ba za a yi nasara ba. Duk tafiya in ba da'a ba za a yi nasara ba jama'a. Wala tanaza'u, kada ku ta jayayya, na ce kaza, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. An gane ku? Fatafshalu, za ku yi rauni. In ba ku haɗa kai ba za ku yi rauni. Yanzu fi sabilillahi mu zo masallacin nan mu ta rigima, wannan ya ce shi wannan limami yake so, wannan ya ce wancan, wannan ya ce wannan ne ladan, wannan ya ce ƙarfe 7 za a tashi, wannan ya ce sai an je 7:30, wannan ya ce sai liman ya riƙe hannu, wannan ya ce sai liman ya sake. Akwai rashin hankalin da ya wuce wannan ne? Masallaci guda fa aka zo ana sallar tarawihi, wai wayannan suka ce su raka'a 10 za su yi, sai su yi shafa'i da wuturi, ba 13 ba. Wasu suka ce su kuma nan duniya raka'a 8 za su yi da shafa'i da wuturi, ba 11 ba kenan. Aka ta rikici. Shine wa malami da ya zo wucewa ya ce to duk wannan rigiman da kuke a rufe masallacin a bar sallan kawai shine abin da yake. Wai ana rigiman tarawihi akan 13 da 11, kuma duk ba a yi sallan ba ana tsaye. Kaga an tara marasa hankali a wajen. An gane? Duk abin da ba kitsin aƙida ba ne fa sauƙinsa ya kai inda ya kawo. To amma aka haɗu da marasa hankali sai a je a yi ta yi. Wasbiru wa tadhhabu rihukum, ƙarfin ku sai ya tafi. Wasbiru, ku yi haƙuri. Dole in ana tafiya tare sai an yi haƙuri. Dole amma abin da baka so dole kai abin da ba so. Dole ka gani ka kau da kai, a ga kayi a kau da kai. Ka ba da shawari wani ya ji kaman da shi kake yi haƙuri, ka bayar ya bayar ka ji kaman da kai yake ka yi haƙuri. In danne ra'ayina ka danne naka. Bayan da za dan ana mitin na daga na ce fahimta na, wani ya ce shi ba haka ba ne fahimtar sai ce bari za mu fita a masallacin har ni zan ba da shawari ce wai yana da sabaninta. Eh, yana da sabaninta. A zauna haka ya ɗauka fahimta ne. In naka yafi ba jama'a ne suke hukunci ba sai su ɗauka. In nashi ne fi sai ya ɗauka. Shi musulunci ba abin da ya da babba da ƙarami duk kowa yana dama ya ba da shawari. Yi sama ake cewa a ba da shawari filin shawarwari. Duk duniya akwai wanda ya kai manzon Allah tunani ne, akwai wanda ya kai shi basira, akwai wanda ya shi sanin ya kamata, akwai wanda ya kai shi ilimi, akwai wanda ya kai shi hangen nansa. Amma Allah ya ce wa amruhum shura bainahum. Yace manzon Allah ma shawari yake sawa ai. Wata rana sai ba ɗauki na annabin ba dauna wani. Ce a lalle a dauna ka. Ko yaƙi za a za a yi wannan ya ce kaza, Salmanu ya ce a'a Rami za a tona, wannan aka bi kuma da shi aka yi nasara. Salmanu ba Balarabe bane ma, dan Farisa ne. Da zo ya ce, kai da Allah nawa kake ma sauke hannu, sai ba da shawarin da zai mutane za su yi nasara. An fahimta jama'a? Wannan a inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan aya tana cikin Suratul Anfal. Sai a tan eh kamu sai haka. To shikenan, za mu yi matsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa, za mu shiga bayani akan at-targhibu fi ribat fi sabilillahi azza wa jalla. Muna fatan Allah ya kai mu lafiya.
Alhamdulillah, malam, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ubangiji ya ji kan mahaifa.
Amin, amin.
Bayan Allah da suke zuwa wannan karatu, da waɗanda suke jin mu a gida, da wanda suke jin mu ta kafafen sadarwa, Allah ya mana albarka gaba ɗaya.
Amin, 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 amin.
Waɗannan ayoyi da muka ji na taimakon addini wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya iso gare mu, ya Allah ka ba mu ikon taimakon addini da ikhlasi.
Amin, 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 amin.
Allah ubangiji ka ba mu arziki mai yawa mai yawa.
Amin, amin, amin.
Allah kuma ka buɗe mana zakatan wajen.
Amin, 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 amin.
Wannan batan namu ma na in bata da yanzu ya zama baya iya ba mu dama mu karatun awa ɗaya. To ya Allah ka sa zuwa wani sati mu samu wanda za mu yi karatu ko na awa 3 ne da shi.
Amin, amin, amin. Amin, amin, Allah ya sa. Amin, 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 amin.
Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Malam, wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Ina maka fatan alkhairi da yan uwan musulmai. Ina neman a taya ni godiya ma Ubangiji saboda ni'imomi da ya mini. Amma duk da haka ina so a roƙa min Allah kan wasu buƙatu nawa da suka tunkaro ni guda biyu. Sannan kuma ina da ‘'yata girma ta gama makaranta, ina roƙon a mata addu'a Allah Ubangiji da ita da sauran ‘'ya'yan musulmi Allah ba su miji na gari. Assalamu alaikum wa
To wannan kayi abin da ya kamace ka, domin ka ce a taya ka addu'a da murna da ni'iman da Allah ya ma. Kayi ikirari akan ni'imomi da Allah ya ma kenan. Wannan babban abu ne, Allah yana farin ciki da wannan. Domin shi butulu baya nuna Allah ya masa ni'ima. Isa Allah ya ce, innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. To Allah ubangiji ya ƙara dawar maka da wannan ni'ima din. Yi wa Allah godiya din alama ne na tabbatar da ni'ima. Na biyu kuma ya ce yana da wasu bukatu kuma.